Tofa turƙashi a ci gaba da gwagwarmaya da kuma jihadi da Alhaji Bubakar Musa Garba ke yi daga can ƙasar Amurka don ganin cewar jamhuriyar Nijar ta zamo ƙasa mai cikakken iko, yalwar arziki da kuma zaman lafiya wadda dukkan wata ƙasa ya kamata a ce ta samu tare da dukkan wasu al'amura na more rayuwa. Alhaji Bubakar a yau ma dai ya yi wani tsokaci tare da fashin baƙi kan dambaruwar da take faruwa tsakanin ƙasar Amurka da jamhuriyar Nijar, inda ya tabbatar mana da sojojin Amurka na cikin tashin hankali a ƙasar Amurkan da kuma cikin Agadas, domin sun fara kiraye-kiraye da a yi gaggawa fitar da su daga jamhuriyar Nijar ɗin. Saƙo da kuma kira zuwa ga 'yan farar hula da kan wannan dambaruwa da ya kamata a ce sun tashi tsaye sun jajirce. Haka zalika ya magantu akan abin da ya shafi kira da ake ta yi akan kama Muhammadu Issoufou, tsohon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, da ma wasu kalmomi da ya yi amfani da su masu zafi masu taushi muhimmai akan abin da yake faruwa a jamhuriyar Nijar ɗin da ma ƙasar Amurka, wanda ya kamata 'yan ƙasa ku tara ku raka ku biyo mu a sannu a hankali domin jin al'amura da suke faruwa a jamhuriyar Nijar ɗin da ma ƙasar Amurkan a yanzu haka ta bakin Alhaji Bubakar Musa Garba. Sai dai kafin nan za mu so ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika idan kana da wani comment tsokaci ka iya yin shi a ƙasan bidiyon nan, Alhaji Bubakar da tare da kai domin amsa comment ɗin naka. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Alhaji Bubakar gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ƴan uwa waɗanda suke bibiya ta a bisa kan wannan shahi na Hausar mu TV ko kuma bisa kan waɗansu kafafe inda nake fashin baki a game da abin da ya shahi siyasa ta duniya ko ta cikin gida. Ina muku barka da warhaka, kuma ina gaida Malam Kebi da ƙoƙarin da yake yi na watsa wannan manhohi namu na ganin ci gaban ƙasashenmu na Afirka. Ina jinjina mishi musamman da yawa daga cikin 'yan uwa 'yan Najeriya waɗanda suke ƙoƙari a bisa kan YouTube, a bisa kan Facebook, su kamar ma su ne suke cikin IAS kin, suna matuƙar ƙoƙari. Allah saka musu da alkhairi 'yan uwanmu na arewacin Najeriya da ƙoƙarin da suke. Tunda in kuka leka social media, kafin ka ga yanzu ɗan Nijar guda na a bisa kan YouTube wanda ya buɗe a ce nashi ne, zaka samu ɗan Nijeriya guda 10 ɗan arewa. To kun gani wannan tahiya ta IAS suna taimaka mu sosai sosai 'yan uwanmu na Najeriya. Su ma suna horin ciki, suna sha'awar abin da yake faruwa a cikin IAS, suna cewa ina ma da sun ga Najeriya ta bi Nijar. Kuma insha Allahu duk inda Nijar ta tahi ƙarshen ta komun badin badade Najeriya ta biyu. Saboda al'umma ɗaya ce. Mu muna son haɗin kan 'yan Afirka ne baki gaba ɗaya mu huta daga cikin wannan mulkin mallaka da muka samu kanmu cikin shi. To a yau insha Allahu zan yi bayani a game da wannan dambarwa da take faruwa tsakanin Amerika da ita da Nijar. Saboda kamar yadda na ce muku, Amurka ba su so su fita su bar Nijar saboda gajiyar da suke samu, saboda roman da suke samu a Nijar, saboda biliskin da suke ci a Nijar. Sakamakon waɗancan shugabanni waɗanda suka shuɗa ba su da kishin ƙasa, ba su damu ba, abin da ya sha musu kai shine kawai aljihunsu ne sha musu kai, babu ruwansu da 'yan ƙasarsu, babu ruwansu da abin da zai amfani ƙasarsu. Shi yasa tura suka yi ta amfani da su suka sace mu ƙasashe. To mun gode ma Allah da ya kamu yanzu wannan gwamnati na CNSP da suke ƙoƙari ganin cewa sun fidda ƙasar mu daga ƙarƙashin mulkin mallaka, arzikin ƙasar mu 'yan ƙasa su more shi. Allah saka musu da alkhairi, kuma Allah ƙarfafa gwiwarsu a game da wannan tahiya. To kamar yadda na yi bayani daman tun daga farkon al'amari, na yi ta kiraye-kiraye na wannan runduna ta Amerika da sauran rundunoni da suka yi saura a Nijar duka a kore su daga ƙasashen mu, saboda ba su da wani amfani, su ne suke ka ta'addanci. Sakamakon lokacin da suka tafi Libya suka kashe Gaddafi, daga nan ne fa wannan al'amari na ta'addanci ya barke ya shigo ƙasashen mu. To kuma a yanzu waɗannan mutanen da su ne suka kunna wannan wuta, ba su suka tada gobarar kenan, ba su ba ne a yau za su zo su ce su ne 'yan agaji, su za su zo su kashe ta. A'a, sai dai su ƙara hura wannan wutar, saboda wannan hura wutar iya taimaka musu na ci gaba da sace ƙasashen mu. Saboda a lokacin da muke can muke ƙoƙarin yaƙar 'yan ta'adda, su kuma suna ƙoƙarin su sace mu ƙasashen mu. Haka suke so Afirka ta tsaya. Saboda akwai wata hira da aka yi a cikin waɗansu waɗanda suke 'yan siyasa ne na ƙasashen ga, suke cewa ai su suna son Afirka ta zamna a haka nan. Wannan ta'addancin dama su suka kai shi can don su ci gaba da sace su. Wannan ba a ɓoye ba yake a nan ƙasashen wannan. Suna faɗa haka. Suka ce Wannan ta'addancin iya gyara su, saboda su suke taimaka musu suna sace ƙasashen, saboda suna son 'yan Afirka su raba kansu, in so su sassace abin ne. To kenan kun gani ga abubuwan da su suke tahe da shi, ga ajanda su. Mun riga mun san ajanda su, kenan ba za mu bari ba a cuci 'yan uwanmu. To don haka a game da wannan dambarwa, kamar yadda na ce muku, Amerika ba ta so ta fita ta bar Nijar, saboda bata taɓa ba tsammani Nijar za ta kore su. Shi yasa a lokacin da aka kori horon shi suka ɗan yi dibara, ba su yi ba magana, suna gani dai tunda dai sun ɗauke mu ba mu da hankali, dabbobi ne mu kenan, tunda su ba su ce komi ba kenan ba za a taɓa su ba. To daman na san lokacin taɓa sun zai zo, kuma a lokacin nan abin da yasa ba mu yi magana ba, saboda ba mu iya mu ce mu yaƙe su su bi gaba ɗaya, komi sannu sannu ake tahiya saboda makircin su. Tunda mun riga mun san makircin su, to sai mu yi ƙoƙari da ilimin da basirar da Allah ya ba mu, mu ma mu riƙa maida musu makircin su yanda suke kawo shi, suna tsammanin mu dabbobi ne. To mu yi ƙoƙari, yanzu duniya kan magiya waye. To don haka kamar yadda na ce muku, ba sa son huta. A nan Amurka al'amari ya yi zahi, al'amari ya yi zahi a wajen gashi da suna Congress na Amurka. Su ne suka yi taro wannan satin, shekaran jiyan nan suka yi taro, kuma hallo suka gayyato su waɗannan su wanda abin ne ya waɗanda suke kula da al'amura na wannan sojojin da suke kasashenmu. Aka musu wa'insu tambayoyi, yaya ne al'amuran suke faruwa, kuma ya aka yi kuka ɓoye ma 'yan ƙasar Amerika abin da ke faruwa a Nijar? 'Yan ƙasar Amerika, kamar yadda nace muku, diya ba su san ba da waɗannan sojoji zaman su na Nijar, ba su sani ba, ba a bisa kan ka'ida yake a nan Amurka, mutane ba su sani ba he daga can lokacin da akwai wani senata wanda ake ce ma Rand Paul, shi ya fara kama maganar a Senate na Amerika. Da ya kama maganar a nan, to a lokacin nan ne aka je aka yi wani vote wanda aka ba su dama na cewa su zama a Amurka ta ba su dama, ai mu Nijar ba mu ba su dama ba. Wannan ya zama zancen su, dan su Sénat American ya ba su daman su zama a nan. To mu 'yan Nijar fa kasan mu ce, mu muka ce ban mu so su zama, ina ruwan mu da abin da Sénat ta Amurka ta faɗi? Mu kasa ce mai cin incin kanta. To a lokacin nan su 'yan Republican sun yi ƙoƙari su gani an koro waɗannan rundunoni daga can, su kuma 'yan Democrat suna so su tsaya, saboda ai da mun yarjejeniya ce kamar yadda na ce muku a can baya da Obama da shi da Muhammadu Isu. Har ta kai a lokacin da abin ya buɗe aka fara ma sanin akwai sojojin Amurka a Nijar, shine lokacin da aka kashe waɗansu sojoji guda huɗu na Amurka a can jihar Tillabéri, inda ake ce ma Tango Tango. Ana aka kashe wasu sojoji. To daga nan ne al'amarin asirin ya fara tonuwa, amma duk da haka asirin bai buɗe sosai ba sai a yanzu. To shine wannan akwai wani gashi da suna House of Representative na Amurka wanda ake ce ma Matt Gaetz, wanda yake shi ɗan Florida ne. To akwai wani soji wanda yake Agadas, wanda yake wannan runduna ta Agadas, ya rubuta mishi wasiƙa cewa kaji kaji ga cikin halin da muke a wannan ƙasar ta Nijar. Wannan 'yan ƙasar sun kore mu, kuma yanzu ga halin da muke, babu ruwa, babu abinci, babu wasiƙoƙinmu da ake kawo mu. Wannan embassy namu na America wanda yake can Yamai ya riƙe mu komi, ba mu da labarin komi, duka an yanke musu duk wata alaka ta abin da za su san abin da yake faruwa. Su suna cikin tsaka mai tsami, sojojin da suke Agadas suna cikin tsaka mai tsami, kamar yadda muka sa 'yan horon shi a wancan lokaci, to haka sojojin America suke yanzu a Agadas, suna cikin tsaka mai tsami, babu ruwa ingantacce, babu maganin nika, babu kuma hallo waɗansu wasiƙunsu da saƙonsu da ake turo musu daga gida, komi an hana. Tunda a lokacin da aka yi kudeta, gwamnatin CNSP ta ɗauki matakin cewa ba sa son su riƙa ganin waɗannan jirage nasu suna shawagi da sauransu, tunda deja sun gane ɗan leƙen asiri ne, kuma hallo duk wani makirci da za a iya kulla ma Nijar da hannunsu za a kulla ma Nijar wannan makirci, musamman a yanzu da suka ga manufar CNSP ta karkata zuwa Rasha. To kenan za su yi komi su yi wata kulla kulla su ga sun cutar da wannan gwamnati ta CNSP. A yanzu neman da hanyar da za su yi su cuci wannan gwamnatin ne. To don haka a yanzu ya kamata 'yan Nijar mu kasance tsintsiya maɗarminki ɗaya. Wannan shine kiran da nake da jan hankalin da nake da 'yan Nijar, musamman waɗanda suke suna nan suna gegiyar politik, kuma musamman da 'yan farar hula da suke nema su mai da hannu agogo baya bisa kan kiraye-kiraye a kama Muhammadu Isu. Dan ba a kama Muhammadu Isu ba shi zai sa ku bar gwagwarmaya? Kenan ba ku san abin da kuke so ba. In dai ƙasar Nijar kuke so, to saboda rashin kama Muhammadu Isu ba shi ba zai sa ku bar wannan gwagwarmaya da kuka ɗauko, inda gaske kuke. Mu tun da aka yi wannan kudeta kin ba mu kwan ba, mun tashi tsaye. Duk wata kafa da ya kamata in isar da sako na isar. Mun yi a cikin kafafe, mun yi a bisa kan gidan rediyo rediyo, mun jawo hankalin mutane, mun yi mobilization mutane su tashi, Nijar na nan Amurka su tashi. To amma a yanzu gashi al'amari waɗannan na tahiya ta yi tahiya, An yi tahiya da ku tun daga farko, ta kaka yanzu za ku taso kuma ku riƙa kawo insu maganganu waɗanda za su raba kan al'umma kenan? Dan haka ina shawarta ƴan uwana waɗanda suke ƴan farar hula, ku yi ƙoƙari ku dawo wannan tahiya a yi da ku. Ku yi ƙoƙari ku dawo a yi wannan tahiya da ku. Alƙawalin da General Tchiani ya ɗauka, na yi imani da alheri ne a zuciyar waɗannan gwamnati na CNSP. Kuma ga aiki a ƙasa muna gani abin da suke yi, wanda duk wannan tsawon shekarun da 'yan wannan PNDS Tarayya suka yi, babu wani abin da suka yi wanda ya kai wannan a wata 7, wannan wata kusan 8 ko 9 da suka yi CNSP kenan. Ku diba gandari gandari yanzu da ake yi. Ku diba yanzu wannan al'amari na wannan petrol da aka ƙara multiplication wannan baril kin number de baril da ake hudda a Niger. Ku diba ku gani yanzu har wata wannan matatal mai za a yi bayan ta Damagaram, za a yi wata a Dosso. To wannan duka ci gaba ne wanda inda 'yan tarayya ne su ba za su yi ba, su ba kuma san ba ganga nawa ake hudda, nawa suke zuwa su saida. Kowa iya da hanyar ma da za a riƙa barauniyar hanya wanda za a riƙa sace mai ana zuwa ana saida. Hakan ga kun ji abin da General Tchiani ya ce, akwai waɗanda suna da ababe koda na zinariya ne, suna da rijiyoyi rijiyoyi na abubuwa waɗanda suke tsakanin su, ba wanda ya sani. To amma a yanzu ga gwamnati da ta zo muku tana muku transparency, tana gwada muku komi a sarari. Har na ji wasu suna maganganu, a an je an ɗauko bashi gurin China, an yi wane ne, an yi wane ne. Kuma wannan bashin da aka ɗauko gurin China, ga hanyar da aka ce muku za a sa su. Yanzu kun ga makamman da aka kawo shekaran jiya na Rasha. To tun da aka yi independence kin Niger, nace babu wata nasara da muka ci kamar wannan, saboda duk ƙasar da ba ta da kariyar kanta, to kar ta taɓa cewa ta samu incin kai. Ba za ka taɓa samun incin kai ba sai an ka iya mallakar yadda za ka yi ka kare kanka. Muna so zuwa gaba a ce mu ma da kanmu waɗannan ƙasashe da suke tare da mu masu technology, mu je su ba mu technology ya kai Afirka mun iya kera makamai na kanmu. A lokacin za mu samu incin kanmu fa. Me yasa aka kai mu slavery? Saboda ba mu da makamai. Kenan abin da yanzu yake gaban mu shine mu yi ƙoƙari, ba irin ilimi na boko da ake zuwa ba aka samu wanda Faransa ta samu ko Ingila ta samu, wanda babu iya ma kanmu komai. Mu yi ƙoƙari mu je mu nemi technology. In Afirka tana so ta fita daga cikin wannan mulkin mallaka, to ta iya kirkira ita kanta makamanta da motoci da wani wane ne. Sai mun kai wannan ababe da industry mu riƙa yi da kanmu. To a lokacin za mu kasance mu ma mun zama super power. Yanzu ku diba Iran. Iran tun da Ayatollah Khomeini ya zo 1979, 1979, suka kare revolution, daga nan suka shiga neman ilimi. To dole mu tashi mu nemi ilimi na kere-kere, kal mu tsaya. In ba haka ba, to hal mahadi ya bayyana, nace muku sai mun zama muna bauta. To wannan kenan shine abin da nake cewa, 'yan Nijar, ku haɗe kanku, mu haɗe kanmu. 'Yan farar hula, ku dawo wannan tahiyar da aka fara da ku. In dai ku vous êtes des vrais patriotes, vous êtes en train de lutter pour la souveraineté de votre pays, donc vraiment il faut revenir. On va continuer cette marche là avec vous. In dai har dai kuna son ƙasar ku, to ku dawo. Kiraye kirayen bisa kan saboda Muhammadu Isu shi kadai ba zai sa ba wai a ce a bari ku zamana tunda kun yi ta kira ba a amshi kiran ku ba. Ni da kaina na ce waɗanda suka cuci ƙasa ya kamata a sa 'yan ƙasa cikin hakkinsu. To amma ba a abu da gaugawa, komi abu komi sannu ake bin shi, ana bin komi sannu. Tunda akwai diyan da suna zargi na, a kai kullun ba za ka taɓa lehin ka ga lehin CNSP, wane ne wane ne. Saboda mu Afirka ba mu san ba menene an kin wannan abin da ake hal yanzu, ba mu gane ba tarkon Turawa. To alhamdulillah, wata ran balaguro a duniya iya da kyau, zai waye maka kai. Mu muna cikin ƙasashen wanga nasu, mun san makircin su, saboda suna duk abin da suke yanzu, duk wata baraka ce suke jire a samu. Daga an samu wata baraka, to a kowane lokaci suna iya dawowa. To saboda neman kama Muhammadu Issoufou za ku sa a samu baraka, kuma aka samu baraka kuma daga baya su dawo, kuma in suka dawo to sai mun gane kudar mu, dan ba za su taɓa bayar da su yi sakacin da suka yi a yanzu. Ba za su taɓa bayar da su yi wani sakaci ba. Kun ji abin da wani general ya ce na horon shi, wanda ake cewa ko Lacointe ake ce mishi ko menene, ya ce nan da shekara 10 sai sun da Afirka, kuma in suka dawo sai Afirka sun gane kudar su. Dan haka wannan an horon shi su yi haƙuri. Haka Marine Le Pen ta faɗi. Marine Le Pen ta ce za su yi utiliser kin yan farar hula, za su yi amfani da yan farar hula kuma da irin waɗansu ONG, NGO da gare su a nan cikin ƙasashen mu, kuma da les centres culturels, wannan gashi da suna français, za su yi amfani da su. Kenan ku yi hankali, suna nan suna ta nema su ga wata baraka ta barke tsakanin mu, in yaso su kuma pap sai su shiga, in yaso su ci gaba da mamayar mu, kuma shikenan ba za su ƙara yarda ba, za su ƙara yarda ba wannan abin ya kubuce musu. To amma a yanzu ba yanda za a yi, insha Allah su dawo, musamman yanda muka kulla alaka da Rasha, yanda muka kulla alaka da Rasha. Kuma wannan kuɗaɗe da aka amsa, ai kun ji duka ga hanyar da aka ce za a sa su, wanda aka amsa a gurin China, wannan miliyan 400 wannan. Yanzu makamai, ai ba mu ma fara sayan makamai ba. Wannan kuɗaɗen Za a sa su cikin makamai, kuma za a sa su bisa kan amfana wannan al'umma da sauransu, amfanin al'umma. Yanzu ku diba gandari gandari da ake, noman rani da ake, ku diba wannan gwamnan da aka yi, ba wani gwamna wanda yake barci, kullum a tsaye suke a saman kwahuwansu. Wannan gwamnati na CNSP tun da suka zo ba wani wanda ya tsaya ya barci, kowanne tsakani da Allah ina kallo aiki suke tukuru. To mu ban ma san ci gaban ƙasar mu, bakin mutum duk wani abin da ya same ka to wallahi kai laifinka ne. Nasaru suna da gaskiya saboda sun san halayen mu ne. To yanzu irin wannan abin mu ai abin kumiya ne. Wai a wa'ansu su fito su ce a mu ba za mu zo ba, wannan kira da gwamnatin CNSP ta yi na aje a yi taro na a kori Amurka ba za mu huto ba tunda an kya kama Muhammadu Isu. To ku tsaya nan an kya kama Muhammadu Isu, ku ki hutowa ku yi ta raba raban kai, horon ta samu ta shigo da ku da ƴan CNSP kin gaba ɗayan suka zo gaba ɗayan mu ne za su shahe mu. Mene ne ya same mu? Me muke so? Muna gani bayan Allah wannan aikin da suke. Malumai sun tashi suna ta ƙoƙari suna ta addu'a. To kuma abin da nake so kuma in sha kunne dan haka kun ga wannan tahiya tare da malumai akai. To kar mu taɓa man cewa yanzu gobe in an dawo za a sake sabon kundin tsari na ƙasa, waɗannan malamai da sarakan gargajiya dole da su za a yi wannan tahiya, saboda ƴan boko fa in dai da su ne kullun demokradiyya sai ta dawo, saboda an musu wankin ƙwaƙwalwa na cewa ba yanda za a yi sai tahiya hira turawa, saboda ƙwallo su ta disashe ne. Waɗannan su ne mugun hatsari a cikin society kinmu, waɗanda suke ƴan boko aƙida, musamman wanda suka yi boko ba su da ilimi kwa guda na addini, ba su fahimci kamai ba na duniya, ba su yi yawon duniya ba. A nan za a ga mutum iya da gashi da suna doktora, iya da profesora, amma in ka ga rezon na manki wanda bai taɓa ta ya kula ya hishi rezoni, ya hishi sanin abin da yake faruwa, ya hishi sanin ciwon ƙasar shi. Shi wanda yake ya ji ya karanta waɗannan political science kin shi da sauransu, duka wannan rezon na man irin nasu ne zai yi. To don haka kenan mu dawo cikin taitayin mu. Yanzu raba raban kai ba namu ba ne. Yanzu mu haɗe kanmu mu kasance tsintsiya madar minki ɗaya. Wannan tahiya da ake dan mu kuɓutar da ƙasar mu ne baki gaba ɗaya. Duk abin da muke wannan wallahi Allah ceton kanmu ne, ceton ƙasar mu ne. Dan haka wannan gwamnati na CNSP sun gwada mu ils sont venus avec une vraiment bonne volonté et donc vraiment de faire avancer les pays, il faut les accompagner dans ce sens-là. Kal mu tsaya mu zo mu ta gegiyar na banza da wuhi wanda ba inda za su kai mu. To ina fatan wannan sako ya isa a kunnen 'yan Nijar, musamman waɗanda suke 'yan farar hula, wanda suke waɗannan ababe da suke nema su kawo rabe-raben kai a cikin wannan ƙasa tamu. Ku yi ƙoƙari ku dawo, ku dawo a yi tahiyar wannan tare da ku. Eh, a yi tahiyar wannan tare da ku, shi himu alkhairi. Mu da muke wannan saboda Allah muke, saboda ƙasar mu muke yi, ba wani wanda muke ma aiki. Mutane diya suna cewa a wani wa'ansu kira na ma suke ji suke ni dan CNSP kin ne ko CNSP nake ma aiki, ƙasa ta nake ma aiki. Ni General Tchiani bai san ni ba, yan CNSP ba su san ni ba, amma dan ƙasa ne mai kishin ƙasar shi, wanda yake so ga ƙasar shi ta ci gaba, ta bi tafarki na ƙasashe waɗanda suka ci gaba a duniya, ƙasashe masu kima. Ina tausayin ƴan uwana da nake gani suna zuwa suna faɗuwa cikin ruwa suna mutuwa. Ina tausayin ƴan Nijar da suke zuwa suna bara. Ina tausayin ƴan Nijar mata da suke zuwa wajen aihuwa suna samun matsala. Ina tausayin ƴan Nijar wanda ba su da gashi da suna ruwa mai kyau da za su sha, wanda suke da gurɓatattar rayuwa ko a karkara ko a ƙauye ko a ko'ina. Wannan shine tausayin da muke, kuma shi muke fata Allah kawo mu ƙasa mai kwanciyar hankali mai ci gaba wanda duka ƴan ƙasar ta za su yi alfahari da ita. Wannan shine burin mu. Kuma kamar yadda nace muku a matsayi na jihadi nake wannan, wanda yake abu na matsayi na jihadi kenan baya nema wani ya zo biya shi, iya nema Allah ne ya biya shi. To kenan haka waɗanda suke nan suke ta kokowa saboda ko neman wani post ko neman wani abu, ku daina, ku dawo. Komi Allah ke yin shi, duk abin da Allah ya ce naka ne na duniya na rabanka za ka same shi. Abin da ba rabanka ba ne a duniya, kai sama kai kasa ka bara ka faɗo, ba za ka wannan ba, ƙarshen ta za ka yi nadama. Ku dawo wannan tahiya a yi da ku, ku kama ma wannan gwamnati na CNSP. Allah ya taimake mu, Allah ya kama mu. Malamai da kuke ta addu'a alkunutu, Allah iya karɓan addu'a ku. Shi yasa nace muku Amurka abin da za mu kiyaye, kal mu je mu kai musu hari, kal mu je kusa ambassador su ko ba su na Agadas, kal mu je mu takure su saboda abin da suke nema ne. Kal mu saki ni wannan. Yanzu kun gani abin da ya faru a Iran, ai ofishin jakadancin ta ne Isra'ila ta kai ma hari. Ofishin jakadancin su ko inda suke ya kasance kamar territory American ne. Kenan kar ku tai ku taba nan, ku kiyaye wannan. Amma ku huto ku yi ta march, ku yi ta gwada mai kwantantaman, dole sai sun huta, kuma huta za su insha Allah. To Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu, Allah ya sa wannan sako ya isa ga ƴan uwana ƴan Nijar, musamman masu neman su sa su kawo rabe-raben kai a cikin al'umma, waɗanda suke ta wannan ababe, ku daina. Dan Allah muna roƙon ku, ku dawo ai wannan tahiya da ku, ku kama ma wannan gwamnati ta CNSP. Malamai ku ci gaba da taya mu addu'a, ku taya wannan gwamnati da addu'a, Allah kama ƙasar mu zaman lafiya. Allah subhanahu wataala ya taimaki wannan gwamnati, yunkurin da suka yi na alkhairi Allah ya kama musu.
Allah ya sa ƙasar mu ta huta daga cikin wannan kangi na bauta da muka samu kanmu. To wannan shine zan tsaya a nan, insha Allah sai wani karo in mun gamu za mu yi fashin baki a game da abin da ya faru jiya, yanda Isra'ila ta sake mai da hari murtani ga Iran. Za mu yi fashin bakin wannan kamar yadda muka saba. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu. Amma Amurka huta za su yi. Kun gani abin da shi wannan Matt Gaetz ya faɗi, wannan abin ne kin wanda yake na House of Representative na Florida, ya ce wajibi ya kamata Amurka su dawo saboda an ɓoye ma Amurkawa wannan abin da yake faruwa a Niger. Ya ce akwai wani manahuci da yake faruwa, kuma 'yan Niger sun ce ba sa son mu, dole kenan mu huta mu bar musu ƙasar su. Kenan il faut pousser, mu ci gaba da wannan marche, insha Allah za su huta. Allah sa mu dace.